أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, ana gab da yin jana'izar munafikan ƙasar nan, wato ƙasar Amurka. Sakamakon waɗansu abubuwa manya-manya guda biyu da suka faru. Na farko, yanda shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un ya fito ya yi bayani akan abin da Amerika ta yi da ita da Isra'ila suka taru ma ƙasar Iran, cewa wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wannan irin yanda ya yi nuni akan haka a matsayin riƙon sakainar kashi da ake ma ƙasashe masu tasowa, wanda a maimakon a tallafa musu sai a koma ana daƙile su, ba a so su taso. Ya nuna wannan ya saɓa ma dokan ƙasa da ƙasa. Kuma sannan abu na gaba ya ce in dai Amerika ta kuskura ta karya yarjejeniyar tsagaita wutan da aka yi tsakaninta da Iran, ta karya ta faɗa ma Iran, to su ma za su agaza ma Iran, za su tallafa ma Iran. Na farko kenan a gefe guda. Sannan a ɓangare na biyu kuma, Donald Trump ya ce zai bombing ƙasar China in har ta matsa ta jawo Taiwan jikinta. Kamar yadda muka sha bayani cewa ƙasar Taiwan ƙasa ce da aka cire ta daga cikin ƙasar China, kamar yadda aka cire Ukraine daga ƙasar Russia, wanda mun ga yadda ta kaya tsakanin Russia da take goyon bayan Amerika, Amerika ke tallafa mata ta yaƙi ƙasar Russia, yanda aka kaya. Mun ga yadda Russia ta yi fata-fata da Ukraine. A ƙarshe ƙasa ce mai yalwa da wadata da makarantu wanda al'umma suke zuwa ma daga ƙasashen duniya suna karatu a ƙasar Ukraine. Amma yanzu jiba yadda ta zama, aka birne ta a makabartan tarihi sakamakon ta tsokalo uwar da ta haife ta, ma'ana ƙasar Russia kenan. To abin da ke shirin ya faru kenan yanzu da ƙasar Taiwan da China. China tana so ta dawo da ƙasar Taiwan ta zama ɓangare daga jikinta, amma waɗannan munafukan sun fara shirya munafunci cewa za su yaƙi ƙasar China idan ta dawo da Taiwan jikinta. Wannan idan shugabannin ƙasar Taiwan ɗin suka biye ma Amerika, to ta za a ci gaba da ba su tallafi ne daga Amerika su yaƙi China, kuma wallahi ba za su iya ba. Da an gama suka ga wuta ya yi wuta, za su tsallake su ce ba za su ƙara ba ta tallafi ba, kamar yadda suka ma Ukraine kenan. Suka bar Ukraine a tsaka mai wuya. A maimakon su shiga, tunda suka riga suka zuga shugaban ƙasa aka fara yaƙin, to su bari a ga ƙarshen yaƙin. Amma da suka ga wuya sun gudu sun bar shi, shi kaɗai ya je duk yanda zai yi ya yi ya ƙwaci kanshi. To wannan kenan. Kuma shi ne haƙiƙanin abin da ke so ya ƙara maimaita kanshi a wannan lokaci, wanda ya ce Donald Trump ya fito fili ya gaya ma duniya cewa zai bombing ƙasar China. Na farko, China ba unguwa ba ne, China ba gida ba ne bare ka ce za ka yi bombing ɗin abu guda ɗaya haka. Yana nufin kamar zai harba musu da nukiliya ne, wanda wannan ya sa shugaban ƙasar China ya fito ya mai da martani. Kuma mutum ne mun san shi ba mai mai da martani ba. An sha yin abubuwa da yawa yana overlooking, sai dai ya dawo idan ƙasa sun nema taimakon shi ko agaji ya saida musu da makamai ya harkan gaban shi, baya shiga sharub ba shanu, ba ruwan shi da kowa. Amma da yake tsinannen mutumin nan Donald Trump ya sako shi a gaba ya fara maganganu, sai da ya maida mashi da martani. Ya ce ya kamata Amerika ta gane cewa tana da hurumi, ta tsaya a iya huruminta, kar ta shiga hurumin da ba nata ba. Donald Trump still ya ƙara yin maida mashi da martani. Da ya maida mashi da martani, ya fito ya gaya mashi ya ce Amerika yanzu ya kamata a ce tana fama da matsalolinta ne na cikin gida, shi ya kamata ta gyara, ba ta fito waje ta zo ƙasar wani ta ce za ta shiga ciki ba. To wannan takaddaman da suka samu, wanda har Donald Trump yana maganar zai bombing ɗin China, to haƙiƙanin abin da ke shirin ya faru jana'izar Amerika ne. Wallahi duk ran da ta kuskura ta faɗa ma ƙasar China, to wallahi tabbas ranar za a yi jana'izanta. Don China a technology, a makamashi, a komai, jiragen yaƙi, wallahi a hasashen masana yanzu cewa China ta doke Amerika nesa ba kusa ba. Saboda haka Amerika tana shirin ta yi jana'izan kanta da kanta ne.
A wannan yunƙurin na Donald Trump ya faɗa ma wannan a daidai lokaci ɗaya, saboda ita ta fi kowa fitina da bala'i. Ta faɗa da Iran, ta faɗa da Yemen, ta faɗa a Syria, ta faɗa da Russia, ta faɗa da China, ta faɗa da North Korea, duka ita tana tsammanin za ta iya ne? Wallahi in dai aka taro mata, nan da nan awanni ne ya yawanta da America. To amma da yake tsinannu ne, muna roƙon Allah ya sa ya ziga su, ya an gazo su je su faɗa ma China, su ɗanɗana kuɗan su gana China ta gana musu azaba. China ta mai da hankali ne akan abin da ya dame ta na ƙere-ƙere, sannan kuma ta mai da hankali ne akan abin da yake da ruwanta. Duk abin da ba a sa ta ba, ba za ka taɓa ganin ta a ciki ba. Amma shi da yake ya fi kowa baki, sannan baki ne nashi kamar bakin ganga, wanda zai je ya gaya maka wannan magana ya koma gefe ya faɗi wani maganan can daban. Shi ne iya annamimanci, haɗa ƙasa da ƙasa faɗa. Duka dai ga nan duk wani annamimancin duniya da ka sani Donald Trump ya haɗa. Ga nan yana fitowa yana bayyana ma duniya abu, kuma ya fito ya faɗa abu kuma ya aikata. Saboda haka yanzu duk abin da ya faɗa kawai kowa na sawa a rai ne cewa fa ya faɗa da gaske zai aikata, zai iya aikatawa. Su kuma waɗannan ba zura mushi ido za su yi ba, za su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka. Wanda wallahi duk matakin nan da ake magana, duk wanda aka ɗauka sai ya ɗanɗana kuɗan shi, sai ya gwammace kiɗi da karatu. Muna fatan Allah ya taimaki waɗannan ƙasashe, ya ba su nasara su karya wannan gwamnati na Amerika da magoya bayanta Isra'ila da sauran ƙasashe waɗanda suka addabi duniya, suka hana duniya zaman lafiya, suka ƙirƙirar yaƙe-yaƙe da fitintunu. Muna roƙon Allah ya maida musu da sharrunsu da makircinsu, mu kuma ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu aminci da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidajenmu. Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, ya yafe mana zunubanmu, ya sa aljanna Firdaus ta zama makomanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.